من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. 'Yan uwan musulunci, yau muna 15 ga watan Rabiul Awwal, cikin watannin manzon Allah Annabi Muhammad, ba cikin watannin watan Maulidi ba. 'Yan maulidi su sun ka sa suna watan Maulidi, ku ka ku yadda. 'Yan bid'a waɗanda suka canza sun karuhe tun ana 'yan bid'a karama, ka san ɗan bid'a to ma ta ga ya tsino ya tsino ya tsino, in ba tare ta ba to da ta girma an kace za a tare ta, bala'i za a yi, sai ya kashe kashe, kuma wani sai ya mutu da ita ba da ne ba. Haka dai da aka iya. Saboda haka 'yan uwa musulmi, babu wani wata cikin musulunci wanda Annabi ya bar mana shi ganai bai da suna, balle dan biɗa ce mana watan Maulidi. Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Akwai watan Maulidi ciki, samma Rabi'u Awwal, Rabi'u Awwal Maulidi. To wanga da ya ishe ka an kokurum take haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, hudubanmu tana magana akan wajabcin hankuri da shugabanni ko suna zalunci. Tauda yanzu wani kai ne ya buga, to Allah ya sa mu koma makaranta. Wanda da ya samu sa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya mana shugabanni su zan halifan manzon Allah Annabi Muhammad. Kudi ba, kuɗi ba. Duk wani shugaba na addini, ko ya so ko bai so ba, rawanin da yake sama in dai na addinin musulunci da halifatun manzon Allah ne. Kamar liman, wallahi mun barin ga da wakani, wallahi haɗari na. Duk wani mallami limai a mimbari, wallahi haɗari ne. Wallahi manzon Allah ne sai da Annabi ya hawa mimbari an kai mimbari, sannan duk wani daga sai na Abubakar, sannan sai na Abubakar ya fara hawa, sannan duk da na duniya tashi. In kawo mimbari, wallahi kai hankali, wallahi kai hankali. Wallahi in ka kawo abin da babu cikin rubutu, wallahi babu wani ka faɗa maka barori. Ka tara awamu, ka tara awamu, ka ɗauko wani ka kwahe masa nan da manzo Allah, ka kwahe wata ko wata, awamu na kabbara, wala ko shi na ya kabbara. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka wanda ka sanya shugabanni halifan manzon Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyya, iya na min tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan imani, mun kire ku yan imani, mai imani dai ka yi hankulin sauraron abin da Allah ya ci da manzon Allah. Wani da kayan maganar mutuwa, duk majalisar nan ka lalata ta, yanzu ya san shi. Ya ku yawan imani, bai halatta a yaƙi a sultan. In an ka ce a sultan bibo wa kalima ba wada gidanmu na taure a cikin aljihu ni ne fara faɗinta ba, don na an ce a sultan, wallahi rubuce ki. Ba ya halitta italu sultan, ka ɗora faɗa da sarki ko shugaba kuma na addini, shugaba na musulunci, daga bisa mimbari har wanda a ango, daga lokal gama sama. Bai halatta ka yi ta cikin gewayen mulki ne da Allah ya damƙa muku shi. Wa in jara, ko da ya yi fajirci, ko da tsagera, Amma matuƙar yana ce muku ga ku taho ga addini, ku taho ku yi kaza, ku taho ku yi kaza, ku riƙe shi nan. In ya to da abu ne shi dai, ku bashi da abu ne. Dan an kun kai ta duk yanzu a ya kuma wata sabuwa ta mugunya ta faru. Saboda kun yi don mi? Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hudo magana ga ya ce ma Abu Zarrin Gifari, ka yi hankuli. Kowa, duk wani mai ko ba ka da karatu kana jin Abu Zarrin Gifari. Abu Zarrin Gifari sahabi ne babba. Annabi manzo Allah, kai annabi na magana da kai. Aba, kana da imani ga annabi ba? Ai wani ƙarin promotion na, wani ƙarin girma na. Abu Zarrin Gifari, annabi ya ce mai, ka yi hankuri, ko da bawa ne an ka sa muku shugabanci, baƙin Habasha ko mutum baƙi. Kun san akwai yan asuli, ko jiya mu yi karatun nan, yan asuli su yan gidan wane na, su a wane ba a naɗa musu wane. To al'amarin jahiliya ne inda mun kai, to can babu musulunci, duk waɗanda doga aƙida. Ya ce ma da maganar da ya yi kuma ya ce mutanen Madina, ku yi hankuri har mu haɗu tafki na. Kuna ji musulmi, tafkin Annabi Muhammad, mi suna ne? Alkausar. To annabi ya ce ku yi hankuri har mu ga mutane. Allahu akbar. Kun ga shi in sun kai hankuri, magana abin ƙarya ta, sai su haɗu can. In ba ya hankuri ba, duk aka shugabanci ba. Tun da kasan duk wanda ya hau shugabanci sai an ce wayo. Babu wani canji canji. Wallahi ka buɗe baki canji, wallahi roƙi alheri. Kana buɗe baki canji, to ma haɗa da na alheri. In ko ka cika da son haya da abun bauta ba ka ciki. In an ka wada abun ga yana yiwa an tsamo su kai ka wada cikin bala'in. Ga wasu waɗanda sun kama bakin su sun wada cikin alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai cikin sunna malam musulunci da magabatanmu, bai cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa da sultan, shugaba. A cikin akwai ɓanna a duniya da a cikin addini. Ɓannan duniya, kun tona ma kanku asiri ko raba kawunan ku. Haka hare sun gano watsa kuke. Lahira ba ku da ara don bai kuma manzon Allah ba abin da ya ce. Shi addini fasad, fasad duniya wallahi. Ya kun yawa musulunci, aqida ahlus sunna wal jamaa ta gaskiya, yaƙin shugaba bai halitta. Ita daga da'ira ta ba ta halitta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsoratarsuwa daga hita ga ƙarƙashin shugabancin shugaba. Saboda ya haramta jayayya da jidali da ka ɗebe mubaya aka gare shi, saboda hadisin Ubadatu bin Samit, kun ƙara jin suna ne. Ya ce, kada ku yi jayayya al'amari ga waɗanda an ka damƙa ma al'amari ko alama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin jayayya da shugabannin al'amura bai halitta. Haka nan ka tadda hayaniya ta zanga-zanga da tadda wani hargitsi a wa musu hito a rikice bai halatta. Ko ka ɗora inkari, ka ɗora musun, ko ka hau mimbari, ko ka hau ainihin wurin taro, ko majalisar ku, ka kama ku tsaye shugabanka. Har da jahilin Kirista bai, har da jahilin Kirista, ni ban taɓa jin damƙen Kirista ruɗaɗɗe, ban taɓa jin haɓatin faso ba. Amma mu musulmi wa media aka wani ma sai ya ɗauko kakan kakan shugaba ya kwahe cikin kashi. Ga an ne ce ya kama baki ne. To kai ka jawo musu waza, ka jawo musulunci. Na ji Allah ko shaidan, ko shaidan baka hankali sai Allah ne ka. Kamar sai da shaidan in qala insan kufur, falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. To Bai halatta ko alama. Wa haza, domin wannan yana tusa wani abu ga cikin zukatan shugabanni, har wata wauta da ƙiyayya ta faru tsakanin mabiya da shi, ya sanya su ya zan babu bai da aminci da su. Ga jidalin shugabanci, yanzu aka saka shugaba kana ɗan shekara 30, na ji da Allah da ka kai 40 sai ga kawai gashin ka tab da hurhura ta mita, sai ga kawai ko rauni ya sa, sai ga yana nan rudu a ɗaya kai ya sa rauni sai ka ko shekara ce nawa. Amma duk waɗanda babu to sai ga talakawa. Ya ku yan musulunci, hakika manzon Allah Annabi Muhammad a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurari wurin ga kuwa Allah, ya ku yan uwa da Allah ya ba baiwa da imani halartar ranar Juma'a, don Allah ku saurari hadisin. Aiki wa abba mu shi a dalili, aiki abba mu da yadda aka nuhin, yadda shari'a aka nuhin. Yanzu hadisin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda hirayi masu albarka, waɗanda Allah ya girma ɗauka, masu alheri, waɗanda ka son shugabanninsu, shugabanninsu na son su. Allahu akbar. Masu son shugabanninsu an kawo da kawo mabiya. To in ji ka kana kwaye babana, kana kwaye innata, baka ko ni kila ko da an kaban sarauta kila sun rage ni, kai ma baka san ko da suke ba, ba ka da shaida yau, ba ka da gobe. In an ka tashe ko gaban kotun ƙauyen ko an ka tashe ka, an ka tsare ka, wacce ka ce kaza, wata ma ina ka ji, ina dalili shaida, ka ɗora zuwa in iya kwandishi ko 100 a ciki. To ina batun so nan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna sallah da su, suna sallah da ku, ko kuna addu'a akan su, suna addu'a gare ku, kuna addu'a gare su. To ga waɗanda mai shari, waɗanda su da albarka waɗanda. To ga na biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiraru shiraru a'immatukum, sharrin shugabanninku, waɗanda shugabanni, allazina tabghuduna, waɗanda kuka fushi da su. Kun gani, masu yin mugun aiki ba su da sai mugun aiki, sai kira ga mugun aiki shugabanni. Wa yabghudunakum, kuma suna ƙin ku, kuna ƙin su, suna ƙin ku, kuna la'ana su, suna la'ana ku. Allah ya tsine ma, Allah ya tsine mu ku, abba ku na mun ki ba na tunda baka da Allah. Alu sai sahabbai sun kaji ku jibo duk abin da ke faruwa tsakanin mabiya da shugabanni, ku dibo. To yi manzo Allah ce, sahabbai ƙyale suka yi, sai sun ka ce, ya manzo Allah, shin ba mu waƙi da su mu gama da su gaba ɗai, mu waƙi da su, mu ba shugaban kuke ba ya ku daga yau in kan ma kujerar nan kana bayan duniya. Da sun ka ce haka nan, kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la la, ma qamu ila ma qamu fikum salata, matsayin kuna sallah tare da su. Da an yi kiran sallah ko da liman ka hitowa sai ga saki yaki, matsayin kuna sallah tare da su. La ya kuta ko alama ma qamu fikum salata, matsayin suna ɗaya suna cikin ku. Kai annabi wanga bai isa sai ya ce ala, ku saurara, ku sai magana ta kai magana, shugaba zai kaɗo magana, sai ya yanki bayan mutane, ya ja hankalin mutane, ala, ku saurara, ya ku sahabbai, ya ku al'ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda an ka jibinta shugabanci akan an ka ba shugabanci, kun ka gan shi Ya zo da wani abu na saɓon Allah, to ku ƙi abin nan. Ya ka adalci an ku ƙi abin nan, kar ku yi. An taɓa shugaba, abin da ka to da shi an ka ce a'a, ya zo da abin ƙwarai gani in ba mu bi ka ba. Ki ga har yanzu ana nan tare shi. In kun ka ƙi, to in ya zo da abin da ku ba ku, ma ya ati min ma sai abin da zo shi na laifi, wala ya an yadan, kada wani ya cire hannu ne min da'atin daga yi shugaba da'a. Ka kora da ku cire hannunku daga yi shugaba da'a. Ya zo da abin da kyau, gaba ɗaya bai da kyau, duniyar musulmi malamai sun yi ba, amma abin na cikin gari da na faɗi bai da kyau. Ya ku yi. Akwai adalci da amma duk abin da ya zo da shi kuna nan da ma karkashi, ba hita za ku yi ba. Jama'a, dalilai ga sunan, saboda haka suna nan, suna nan, dalilai suna nan, dalilai suna nan. To mi ka samu koma kamar ainihin gaba ɗaya waton wawaye a taho a ɗora jan mu, a ɗora jan ku, a ɗora jan su, ka halaka. Kuma wata da'awa in ka taho da ita, ƙauyen ku ba ka iya faɗinta, sai dai ka biyan wanka musulmi, sai ka komo ya hirkuta ku, sannan ka ɗora kimu, amma ba ka ɗora hudinta wani wuri. To a samu ci gaban musulunci a waɗanda ‘yan uwan bid'a, shin ka jawo hankalinsu a su bar bid'a. Jama'a, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama lahiya duniyar ga. Ya Allah, kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gafarta mu kakanninmu. Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ka san halin da muke ciki ƙasar ya Allah. Ka gafarta mana ya Allah, ka ɗauke waɗanga musibbu gare mu ya Allah. Ya Allah, Allah, don girman zatin ka mai tsarki. Allah, gwamnati ba ta iya ba. Ya Allah, ko da dai ba ta tashi ne ba ta iya ba. Ya Allah, kai ko babu abin da ka buwa ka duniyar ka da lahirarka. Ya Allah, ka dibi bayan ka talakawanka Allah, ka sani. Ya Allah, babu abin da baka sani ba duniyar ka da lahirarka. Ya Allah, ya Allah, mun tuba Allah. Ya Allah, ya Allah, ga masu ƙasa ana taɓewa, ana taɓewa. An ka taɓe mai ƙarfi, an taɓe shi, an taɓe bawa ne, an taɓe wani. Ya Allah, mu da annan gaban za kan titi. Babu inda muka sai gare ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka ɗebe mana mugun kwaɗan duniyar da muka bana addinin ka muna halaka ‘yan uwanmu. Ya Allah, shugabanninmu, shugabannin da ka ba mu, ya Allah, ya Allah, ka ba su ƙarfin gwiwa, a ƙara musu adalci, ya Allah, su juyo halin ga da muke ciki don girman zatin ka mai tsarki. Ka kare mana su, ya Allah, ka ƙara musu imani, ya Allah, da adalci. Ya Allah, ka tusa musu son lahira. Allah, ka tusa mu shugabanninmu son lahira. Da mu, ya Allah, ka ba mu iko musu da'a. Duk abin da ba daidai ba, Allah, ka hana su yi ne, Allah, su dibi talakawansu, shugabancin da ka ba su wanda za ka tambaye su gaban ka, ya Allah. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.